Kuma kai ma ahli sunna ka zo ka zage ni haka mun gorin shinkafa da balangu. Amma a babin jan kunne, kada ya ƙara. In ya ƙara, wallahi sai na ci mutuncinsa. Wanda kuma bai taɓa zaton abin da zai ji daga gare ni ba, wallahi al'azim.
Dan haka ya ce akwai maganganun da in ya faɗa kashi na zai bushe. To dan Allah ina roƙonsa ya fito ya faɗi abin da zai faɗa kashi na ɗin ya bushe. Ina roƙonsa ya faɗa, in ya ɓoye Allah ya tsine mishi albarka, in ya faɗa kuma ya tabbata mai gaskiya. Na farko, idan aka ce maka wato munafunci ya shiga cikin ahalus sunna kuma abu ya ɓaci, domin tafiya ta sunna ita ce tafiyan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya bar mu akan ta, sahabbai ma akan haka suka bar mu. To aka ce maka munafunci ya shige ta kuma da ƙoƙarin yunkurin ta da fitina a tsakani, to kaga wannan ba yadda za a ce sai dai istirja'i din. Saboda shi Malam Naziru, gaskiyar magana na ji mamaki da aka ce ya fito ya yi wannan magana, saboda irin yadda nake kyautata masa tsammani, ina kuma ganin sa da daraja, ina ganin sa da kima. Sakamakon malam yana kimanta shi, yana ganin sa da daraja, yana karrama shi tun lokacin da ya fi tsaya a jikin wani, ina jin dangane, ya yi magana ya ƙarfafa tauhidi gwargwadon abin da malam ya tabbatar. To mu muna ganin sa da mutunci ko muna ganin sa da kima. To amma duk maganan da na yi gabaki ɗaya, shi ma wannan Malam Naziru ban ambace shi a ciki ba, saboda ban ambaci garinsa ba, kuma ba da shi nake yi ba. Kuma sai abin mamaki sai na ga gashi ya yi bidiyo yana tsokaci akan abubuwan da na faɗa. Duk da dai gaskiyar magana bai ci mutunci na ba, ya yi magana ta adalci, kuma ya yi magana ta ilimi, ya yi kuma magana ta dattako, babu cin mutunci, amma ya yi tsokaci akan maganganun da ni na faɗa wanda yake ganin cewa ta shafe shi. To abin da nake so in sanar da shi Malam Naziru Jos, wannan magana ba da shi ake yi ba. Sai ya tsaya sai ya ji an ambaci Jos. Ni na ambaci wani gari, to an garin da na ambata, to su waɗanda nake magana ko ba na ce dukkansu ba, wasu daga ciki, kuma a cikin wasu ma na ambata na ce munafukai, kuma ba kowa nake nufi ba illa munafukan da suka haɗa faɗa tsakanin malamanmu guda biyu, suka ƙoƙarin tada mummunan fitina da husuma wadda ba a san ƙarshen inda za ta tsaya ba, wadda na zo na yi musu martani, kuma tun martanin da na yi munafukai na faɗa, ‘yan haɗa wuri, kuma ban ambaci sunan wani ba. To shikenan, tunda ban ambaci sunan wani ba, na bata a iska ne. To ni abin da nake kiran Malam Naziru a kai, shi ba daga Kano yake ba, da haka ban ambaci garinsa ba, shi ɗan Jos ne. To don haka kar waɗanda wato duka ya musu yawa, bugu ya musu yawa, ta sama, ta ƙasa, ta kudu, ta arewa, dan an ambaci ɗabi'arsu sun razana, su zo ba za su iya faɗan ba, su gayyato shi su ɗura shi a ciki domin ya taya su faɗan da ya fi ƙarfinsu, ba za su iya ba, don su haɗa tsakaninmu. Ina masa nasiha da cewa ya fita a cikin wannan magana, ya ja bakin shi ya shiru. Idan har akwai abin da zai iya yin magana a kansa, to mu yi ta ƙasa, saboda ni ahlus sunna, mu a matsayin mu na ahlus sunna, abin da ya kamata mu yi kenan. Wannan ɗin ma na so in kira shi ta ƙasa mu yi magana, domin na nemi a turo min nambansa kuma na samu. To amma kuma ban kira shi ba saboda in yi wannan ɗin ta social media namba ta ba, amma ina ba shi uzuri ya kula da cewa lallai kar ya yarda wa'ancan su yi amfani da dattakonsa su wawuri kafansa su cusa shi a cikin darun da bai shafe shi ba a matsayinsa na dattijo. Muka muna ganin sa da kima, kuma muna kyautata masa tsammanin abin da yake yi yana tsakaninsa da Allah ne. Kuma dangane da zuwa da zai yi ziyara, muna marasa maraba, Allah ya kawo shi Bauchi lafiya, Allah kuma ya ƙara saka mishi da alkhairi, shi da almajiransa da mabiyansa. Muna kuma musu godiya da ba da gudumawa da suka yi wa tauhidin Allah ta'ala, wanda duk da dai ana cewa la shukura ala wajibin. Wannan shine nasihar da nake isarwa zuwa ga ɗan uwana, masoyina, dattijo, malami mai karantarwa, malamin tauhidi, Malam Naziru. Ya cire bakin shi a cikin wani abu, duk wanda ya kira shi ya tura shi a cikin wani abu, ya yi masa nasiha, ya kuma gane cewa duk wanda ya tsargu a cikin wannan magana, to fa mu munafukai muka ambata. In kai ba munafiki ba ne, ba ruwanka, kai shiru abunka, ko daga wani gari kake, balle ma in garin da ba mun yi umumi ba ne, mu mun ce wasu daga cikin yan kuci ku ba mu munafukai su muka ambata, ko mun ambaci garin. Haka Malam Naziru, baka garin da na ambata, yawwa, kar su tura ka a ciki, kar a wawuri kafanka saboda kyakkyawan zuciyarka da kyakkyawan fahimtanka da kake da shi a wawuri kafanka. Wannan shine nasihar da muke isarwa dan uwa Malam Naziru. Yawwa.
Na'am ya Sheikh.
Na'am.
Na'am ya Sheikh. Sai dai shi wannan Bayan wannan sulhu da aka yi tsakanin manyan malaman Ahlus Sunna, al'umma suna ta farin ciki da murna cewa an ƙara samun haɗin kai tsakanin malamanmu baki ɗaya.
Na'am.
Ya Sheikh, to me ya ƙara taso da irin waɗannan abubuwa kuma haka da suke nema su ƙara ɗaukan zafi a ci gaba da mai?
Ni ma na ji mamaki dawowan wannan, na zata bako ya tafi, ashe ya kama hanya, wasu sun je sun kamo hannunsa suna son su dawo da shi. Shi kuma wannan bako shaidani ne, munafuki ne, masharranci ne, kuma manemin ɗaukaka ne, kuma wanda baya son zaman lafiya. Kuma wannan bako shi ne da haɗa dukkan wannan rikici da fitina. Amma ashe mun zata ya tafi bai dawo ba. To ashe wa'annan wasu daga cikin zindiƙai sun je sun dawo da shi, suna ƙoƙarin su kawo shi, Allah ya raba mu da shi. To gaskiyar magana, abin da ya dawo da wannan bako, wa'annan munafukan ne su suka dawo da shi. Kuma na ji mamakin da aka samu Dr. Rijiyar Lemo ya fito ya yi jawabai, cikin jawabansa yake cewa ya hana yin wannan magana a cikin maganarsa, kowa ya ja bakinsa ya shiru ya kama abin da yake gabansa. To sai wannan daga cikinsu wanda ya fito yake wannan magana, ina nufin na Kano kenan, ɗan lukuti na Kano, wanda yake cewa an ce ya ci balangu, to ai ya ci ɗin ne, ɗan lukuti na Kano. Ya fito yana magana yana cewa bari ya mun martani. To wannan martani da yake yi ɗin nan, duk da dai bai ambaci suna ba, shi yasa ni ma sunan da ya ambace ni da shi, to shi yasa ni ma na ambace shi da sunan da ya dace da shi, ɗan lukuti. Ya je yana ƙoƙarin dawo da hannun agogo baya. To tambayan da dan masa shine, shin Dr. Rijiyar Lemo ya bashi izini ne ya zo ya min martani, ko kuma shi da kansa ne ya ga ya kamata ya saba masa ya zo ya min martani? Kuma sannan sulhun nan da aka yi, ana maganan cewa yanzu haka akwai waɗanda suna ƙoƙarin warware wannan sulhu, suna ƙoƙarin mai da kansu jikin ɗaya daga cikin malaminmu na Kano ɗin domin su zuga shi su warware dukkan sulhun da aka yi. Har ma akwai tambayan da shi malam namu na nan ya tambaye Sheikh Alkasim Hotoro hafizahullah dangane da wasu abubuwa. To buɗan bakinsa sai yake bayani cewa sai in malam ya tashi da kansa akwai bayanan da zai yi. To wallahi akwai wasu wanda mun samu labarin suna ƙoƙarin wai cewa ba zai yi bayanin ba, ko dan dalilin in yayi bayanin zai warware su ne, ko dai tona asirin su ne. Tunda dai shi dai ya tabbatar wa malam namu shi bai saka su ba, bai kuma gayyace su a ciki ba. Katsalandan ɗinsu da kuma neman shahararsu da kuma yunwar da take cikin zuciyarsu na gaba da malamin da ya haife su, ubansu ne, ubanmu ne, Malam Idris namu na nan. Shi yasa suke ƙoƙarin cusa bakinsu, suna son su cimma burinsu. Yawa ba sa son kes ɗin ta mutu. To don haka suna ƙoƙarin wargaza sulhun da ake. Da haka muna kiran jama'a kowa ya buɗe kunnensa ya ji. Wallahi wallahi waɗannan munafukai ba sa son a zauna lafiya. Wallahi waɗannan munafukan su sun ƙi wannan sulhu kuma suna ƙoƙarin warware ta su dawo da hannun agogo baya. Da haka duk wani fitinan da ya sake tashi, waɗannan mutanen su ne abun zargi. Yawwa, kuma muna ƙara addu'a wa Malam Alkasim Hotoro cewa Allah ta'ala ya ƙara kare shi kuma Allah ya bashi haƙuri. Domin dalilin da ya sa wannan sulhun da ya ɗin ta ja masa bakin jini, ana jin haushinsa, me yasa ya kashe, ba a so ya kashe ba, har zagin sa ake yi, wasu ma suna masa habaici dan me yasa ya kashe. Kuma ambatansa ma malam da ya yi da cewa shi aminin Malam Abdulwahab Kano ne, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a. Wasu ana suna ganin cewa wai me yasa da a gayyace, za a ambace shi da wannan sunan, ai bai kai ba. Amma mu abin da muke gani ya ma wuce haka, saboda darajarsa ta ilimi da kuma haddan da yake da shi na addinin musulunci, ya kai yayi aboki yaro da gari abokin tafiyan manya ya kai. Amma duk da ke ta tafiya ce ta munafunci da hasada, suna bi suna zagin shi, suna masa batanci a kai. Haka kalman da na ambata na balangu, a'a, na cin abu kaza da kaza da kaza, da gangan na jefa ta domin in yi testing ɗin wasu, in gani menene zai dame su a zuciyarsu. Yawwa, na kawo ta sakamakon dalili guda biyu. Dalili na farko, barnan da suke son su cinna tsakanin al'umman malamanmu musulmai, wanda ba Allah ne ya san inda za ta tsaya. Da haka dole ne mu kuma suna neman mutuncin malamanmu su zubar, mu nemi abin da ne zai musu kaushi a zuciyarsu, mu watsa musu sai su gane, dan makaho bai san ana ganin sa ba sai an zungure shi. To shi yasa muka musu haka. Sannan bugu da ƙari, mu ga shin da ɓarnan da aka yi wa addini da kuma wata magana da za ta zamanto bata musu daɗi ba, wanne ne za su zaɓa su yi raddi a kanta? Amma kaga duk maganan da suke ta yi, ba abin da ya musu raɗaɗi da su da na Abuja da na ko ina ɗin da na Kano ɗin, illa kalman da muka ambata na balangu da kaza da ciye-ciye da suka yi ta yi. Wannan ita tafi damun su. Kaga mutuncin su ne a gaban su, ba wai addinin su ba ne. Inda addinin su ne a gaban su, da kalman addinin da su lura da shi.
Kuma sannan inda addini ne a gaban su, me yana mun raddi tunda na faɗi gaskiya? Me yana mun raddi in tunda ban ambaci sunan wani ba? Ba Allah na zaga ba, ba manzon Allah na zaga ba, kiyaye darajar malamai ne. Tunda mutuncin malaman nan mutuncin ku ne, to me yasa za ku zo ku mun raddi? To ba ku zo kun mun raddi akan abin da ya shafi darajar kowanne daga ciki ba, sai kuna raddi dan dalilin mutuncin ku. To kaga wannan yana tona asirin su na cewa lallai ba wai Allah ne a gaban su ba, mutuncin su ne a gaban su. Kamar yadda raddin ma da suke din ba sunna ne a gaban su ba, biyan buƙatar rayuwarsu suke son su yi. Wannan shi ne abin da yake tafiya. Don haka, Malam Rigasa.
Na'am ya Sheikh, wato wace shawara za ka ba da ga 'yan uwa malamai da kuma ɗaliban ilimi ta yadda za a yi a kawo ƙarshen waɗannan matsatsalu, a ƙara haɗa kai domin a fuskanci da'awa, a karantar da al'umma addini? Za mu so kai ƙarin bayani kuma ka ba da shawara ta musamman akan yadda za a haɗa kan al'ummar musulmi baki.
A nan Allah ta'ala ya ce, lima taquluna ma la taf'alun. Ya sake cewa kuma, a ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala ta'qilun. Ya sake cewa kuma, wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an. Wannan ayoyi guda uku suna tuhuman malami ne. Allah yake, lima taquluna ma la taf'aluna. Me yasa kuke faɗan abin da ba za ku aikatawa, abin da ba ku aikatawa? Kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Girman laifi da fushi ya tabbata gun Allah ta'ala, Allah yana fushi ku faɗi abin da ba za ku aikatawa ba. Da haka muna roƙon Allah ya tsare mu da mummunan aiki.
Amin.
Aya ta gaba kuma, a ta'muruna nasa bil birri, yanzu kwa ke umurtan mutane da bin Allah ta'ala, wa tansawna anfusakum, alhali kuma kuna mantawa da kanunku, kuna watsi da ita, ba ku aiki da ita, wa antum tatluna alkitaba, alhali kuma kuna karanta Qur'ani, afala ta'qilun, shin ba za ku yi hankali ba? Mafhumul mukhalafa kaga ya gwada mara hankali shi ke watsi da abin da Allah ya faɗa, ya faɗa yake aiki da ita, ya zama kandil yana ƙona kansa, yana haskaka wani. Sannan aya ta gaba, maganar Annabi Shu'aibu, wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an, ba na son in saba muku bisa ga abin da na hana ku akai, ni in je in aikata. Sannan bugu da ƙari, wasiyata da nake yi wa almajirai masu tasowa ire-ire na, wallahi mu lizimci tsakaninmu da Allah, mu yi aikin nan don Allah, mu cire munafunci, mu cire hassada, mu cire ninkufanci, mu yi abu mu tsakaninmu da Allah. Ina kiran mu da wannan. Munafunci ba ta mai karantarwa ba ne, hassada ba ta mai karantarwa ba ne. Kowane majalisi akwai mahassada, akwai munafukai. Mu yi aiki da hankalinmu, mu kiyaye su, kar su yadda su dinga haɗa mu faɗa. Kuma mu daina fushi dan an taɓa mutuncinmu, mu dinga fushi dan an taɓa addinin Allah. Kuma mu tsaya mu yi ƙoƙari mu ragargaji bid'a, mu haɗa kai gaba kiɗi, mu join hand, ƙarfi ɗaya, mu doki shirka da bid'a da 'yan Tijjaniya suke kakkafawa da shirkarsu, mu yaƙi shi'anci da sauransu. Mu yi ƙoƙari mu ga waɗanda suke kawo mana bid'o'i, musamman Kano tana cike da matsala, Kano tana cike da shirka, Kano tana cike da tumbin giwa kenan, ko da me ka zo an fika. Akwai ɗan iskan malami, akwai shashashan malami, akwai malami mai gaskiya, akwai malami mara gaskiya, akwai malamin bid'a, akwai malamin sunna, akwai almajiran banza, akwai almajiran kirki, akwai almajiri munafiki, akwai almajiri fasiki, akwai fajiri, kowanne akwai. Gidan matsala kenan Kano. Sai muna addu'a wa manya-manyan malamanmu, magadan babanmu Sheikh Ja'far da sauran waɗanda suke nan abokansa, muna roƙon Allah ya ƙara ƙarfafa su, Allah ya taimake su su yaƙi waɗannan bala'i da yake ciki. Wannan shine wasiyar da nake da shi da nasihar da nake isarwa wa al'ummar musulmi.
To masha Allah ya Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Sai dai inda akwai wani ƙarin bayani da kake da shi na ƙarshe, inda kuma babu sai mu karkare firar daga nan.
Eh, ƙarin bayanin da nake da shi illa kawai ina ƙara jaddadawa ne. Waɗannan mutane da muka ishara kansu sun fa dage al'umma musulmi su fahimta, suna son su warware sulhun da aka yi sakamakon yunwan da ke cikin zuciyarsu. In sun ga wannan sulhu an zo an warware ta, ballantana ma mu mun san dattijan da aka yi magana da shi yana da furfura, ya wuce a ce ya yi magana ya canja. Amma in sun ga wani abu ya bullo, to a zargi wayannan matasan malamai, a zargi su wayannan masu munafuncin, wayanda suka zo suka yabi namu a nan, suka koma kuma suka zage shi, suna cin mutuncinsa kuma suna yabon wancan. Yawwa, kuma ina ƙara jaddadawa ma shi ɗan lukuti, idan da akwai abun da yake ga ya ɓoye ba zai iya, wato ya ɓoye min dan ya rufa min asiri, to Allah ya tsine mishi albarka. In ya zo ya tona min asiri shikenan. Dan haka ya ce akwai maganganun da in ya faɗa kashi na zai bushe. To dan Allah ina roƙonsa ya fito ya faɗi abin da Zai faɗa kashi na ɗin ya bushe, ina roƙonsa ya faɗa. In ya ɓoye, Allah ya tsine mishi albarka. In ya faɗa kuma, ya tabbata mai gaskiya. Yawwa, da haka ya fito da su ya faɗa. In ciki na yi ma wata, ya fito ya faɗa. Idan a'a kidnapping na yi ko wani ta'addanci, ya fito ya bayyana, ya tona asiri na. Inda wani magana da yake ji ya ɓoye ta, yana ganin cewa yana ganin wai ba zan so ya faɗa ba, to in ya ɓoye, ina addu'a Allah ya tsine mishi albarka, kuma Allah ya tsine mishi albarka. Idan ya faɗa, Allah ya tsunduma shi cikin aljanna, Allah ya biya masa buƙatu. Wannan shine nasiha da saƙon da nake da shi. Ina ƙara jaddadawa ɗan lukuti na Kano, yawwa, ka fito ka yi bayanin, kar ka fasa. Don Allah ka yi bayanin ko me, kar ka ɓoye ta. Kuma ina jan kunnen dukkan yan uwa da su yi hattara da waɗannan 'yan social media. Su ɗabi'ar su, ka san ya yi magana wa in ya kira ni bana ɗauka, ko in an kira ni bana ɗauka. Ni ba ko yaushe nake ɗaukan wayar mutum ba sai na yarda da shi, saboda akwai waɗanda su ɗabi'ar su in da ku yi magana sai su kunna dubbing, suna yin dubbing. Kaga yanzu maganar da muke da kai, kana hira da ni, ai ka nemi izini na kafin kai dubbing, kuma na yarda da kai dubbing. Amma su kuna zaune lafiya ma ba su barka ba, suna jiran wai ranar da za a yi tashin hankali. Su sun saka fitinan a cikin ransu, suna jiran ranar da za a yi fitina su fito da dubbing ɗin da kuka yi. Haka suka yi mu Bello Yabo, Allah ya tsare mana shi, Sheikh Bello Yabo. Haka suka yi wasu abin nan, Sheikh Mansur Sakkwato. Mutum yana magana da kai sai ka kama dubbing saboda munafunci. Ko ba su karanta adabul hatif ba ne, ko menene, ko jahilci ne, ko munafuncin ne dai, wallahu alam. Da haka ina mana sai mu masu irin waɗannan ɗabi'an, duk ɗabi'ar su kenan, kuna magana ka ji suna dubbing. Wallahi abin da suke kenan. Haka Allah ya shiryar da su. Wannan shine saƙon da muke isarwa ma masu waɗannan ɗabi'u. A lizimci ko malamai domin a dinga koyon tarbiyya, a dinga lizimtar malamai, a dinga koyon tarbiyya, a daina jin malanta. Kullum mu almajirai ba abin da muka sani, mu je gurin malamai mu yi karatu. Wannan shine nasiha da nake isar mana.
To muna godiya ya Sheikh.